Dukkan su 'yan uwa ne, ba mu da wani karahiya gare su. Sai dai abin da ake buƙata, lalle a sake karatu a fahimci musulunci yadda ya kamata. A sake yin karatu har a fahimci musulunci. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Musulmi bai kamata ya kulla wani abu na ƙiyayya ga ɗan uwansa musulmi. Bayan shekaru nawa yanzu wasu 'yan uwanmu a ƙasashen gabas sai yanzu aka zo aka gane. Kaga da babban zunubi man kayi maulidi a Makka. Amma yanzu gashi ana yi, alhamdulillahi ana yi. Ya faru ko bai faru ba? To ilimin ne ya kawo. In ana karatu ana ƙara ilimi, wayannan ƙungiyoyin da ya ambata duka insha Allah ƙiyayyar za ta fita, kuma a koma a bi Annabi Muhammadu yadda ya faɗa. Yanzu misali sai ka ga mutum da ya faɗa tsakanin 'yan izala da 'yan ɗariƙa, faɗa ne akan wani abu, zikiri. Annabi ya zo da Alƙur'ani, ya zo da, to cikin Alƙur'ani da yanzu ma muna cikin karatun mun ce in ya tashi sallar da safe, sallar dare ya tashi me yake yi? Yana kabbara 10, ko ba haka? Yawwa, yana gode wa Allah sau 10, yana kaza, ko ba haka? Duk zikiri ne. To a shi dan uwanka sufi me yake yi? Ina ce astaghfirullah, la ilaha illallah. To kai wanda kana wa'azi na izala, kai ma kar ka yi zage-zage. Ka ga Alƙur'ani nan farko ma babu zage a ciki. Inda aka ce hamazin masha'i, wanda ya faɗi wannan shine ya halicce ka, kuma ya halicce wannan mutum, ya san duk abin da yake ciki. Amma kai duk abin da ka faɗa wa ɗan uwanka ba ka gaskata shi. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka in kana ɗariƙa ne kana kashe, in dai ka zagi wani Allah ba zai kama ka ba, daidai ba ne. In kana izala ne kana zagin mutane ba abin da zai to ba daidai ba ne. Batun shi abin da yake tsakaninmu da su wani abu ne daban wanda bai kamata in shiga cikin sa nan don bai taso ba. Abin da yake tsakanin su da mutane abu ne wanda ya tashi tun zamanin sahabai, tun zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu da zamanin Sayyidina Abubakar da Umar. Tun lokacin ne aka samu bambanci wajen khilafa. Shi ne ai ran nan muna karatu wani sahabi ya ce wa Sittina Aisha kar ta sa baki cikin wannan abu. Ta da aka zo aka tambaye shi da zan shiga wurinta, shine Abdullahi ibn yana ce da ina shiga wurinta da na je tare da kai, amma ni ba na shiga wurinta, ga abin da na ga ta ki ta yi. To wannan duka dai bai kamata mu shiga a cikin su ba. Allah dai gafarta ma dukkan musulmi. Allah ya haɗa kansu, ya haɗa zukatansu. Amma idan mun zauna muna wannan gaba da fitina a tsakaninmu, to ka san ko yaushe yaƙi zai ci mu. Maƙiyanmu suna da yawa a duniya waɗanda su ba musulmi ba. To wannan duka dai bai kamata mu shiga a cikinsu ba. Allah dai gafarta ma dukkan musulmi. Allah ya haɗa kansu, ya haɗa zukatansu. Amma idan mun zauna muna wannan gaba da fitina a tsakaninmu, to ka san ko yaushe yaƙi zai ci mu. Maƙiyanmu suna da yawa a duniya waɗanda su ba musulmi ba, sun sa mu gaba. Musamman ba wai Afirka nan ba, ka rabu da 'yan uwanka na Afirka waɗanda kuna tare suna Christianity ko suna wannan gaban da yake tsakanin bai kai wancan ba. Waɗannan Europe da America da sauransu, abin da suke kulla waɗanda suke bayan su ba ƙarami ba ne, abin da ba sa tare da su. Ka gani duk wannan kashe-kashe da ake yi, ka bincika abu ne na duniya ba na lahira ba. Ka yarda ka kashe mutum 10,000 akan wani saɓani tsakaninku? To Allah dai ya haɗa zukatanmu, ya kyautata mana makoma, ya fahimtar da mu addini, kuma mu koma karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin sirar Annabi akwai inda aka tsanta munafukai da kafirai. To ai ba kai waɗannan fa munafukai ne, kafirai a zamanin Annabi. Jibril ne yana sauka yana ce wannan munafiki ne, wannan kafiri ne. Ko? To kai kuma wanda ya ɓata maka rai sai ka ce kafiri munafiki. Balle man kai Bahaushe ne, kalmar kafiri munafiki kalma ce wato ko mace mata ga ɗanta shege, alhali ko shi ba shege ba ne. Ko ba haka ba? Ba nufin ta haka ba, amma dai harshe ya saba da wannan. To Allah dai ya kiyashe mu. Allah ya gyara mana halaye. Ya kamata dai dukan sarakunanmu na musulmi a Najeriya su yi ƙoƙari da malamanmu dukansu gabaki ɗaya na sunna a haɗu a gyara abin da yake tsakanin musulmi, a haɗa kan mutanen Najeriya. Kun gani kaɗan kaɗan bala'i iri-iri yana zuwa mana a Najeriya. Shin muna daidai tukun Allah yana kawo mana wannan bala'i? Akwai abin da ya karkata cikin mu, Allah ya gyara shi.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Amin ya Rabbi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina ma wa'inda masu sha'awar bibiyan mu da masu bibiyan mu da masu goyon bayan mu a channel ɗinmu na YouTube mai suna Hausa Top Artist. Muna sanar da ku cewa wannan bidiyo da muke sake muku season mai suna Dan Fodiyo, tarihi ne na Shehu Usman Dan Fodiyo Mujaddadi, wanda ya bayyana a wannan ƙasa shekara 200 da suka wuce kafin a zo a rusa daularsa. Amma abin da aka yi wannan ya samu gaba, yana da muhimmanci mu samar da wannan shiri kuma fitar muku da shi. Haka yasa muka fitar muku da shi kuma muka sa muku da shi, kuma za mu dinga haska muku shi a wannan channel ɗin duk sati 2. Da fatan za ku mana subscribe din channel ɗin in bako ne. In kuma ka kasance a wannan channel ɗin namu, ka manta ka mana liking, sannan ka mana sharing ɗin bidiyoyin mu, tare kuma da faɗa ra'ayoyinku ta hanyar comment. Wannan zai ga mun ga wani kurakurai wanda muke yi ko wani abu, zai taimaka wajen mu ga mun gyara shi. Muna godiya, muna godiya. Ni ne naku It is a journalist.